Wannan code ɗin na kan screen zai taimaka maka ka kira mutum kai tsaye ko da a ce ya yi blocking ɗinka. Abubuwan da suke jawowa ake blocking ɗin mutane shine wani yana yin blocking ɗin wani ne akan yana bin sa kuɗi kuma baya son ya biya shi wannan kuɗi, sai ya blocking ɗin shi. Kai da aka ci maka kuɗi, sai ka yi ka yi ka kira mutum ya ƙi ɗaukan wayarka. Amma idan ka sa wannan code ɗin na kan screen, insha Allahu za ka same shi kai tsaye. #31#, sai ka danna lambar wayar mutum, sai ka bi ta da hash a ƙarshe. To da ka danna masa kira fa, kai tsaye za ta shiga wayarsa ba tare da ɓata lokaci ba, za ka gaya masa ko me ake buƙata. Amma mun faɗi wannan code ɗin ne fa don ilimi, ba don wai mu cutar da mutane ko mu hana su rawar gaban hantsi ba. Wannan kenan. Na biyu kuma, ana yin blocking ne ko ɓangaren soyayya, kaga ka an ɓata maka rai ko kin ɓata masa rai, sai ai blocking ɗaya, blocking ɗin ɗaya. To ta wannan ɓangaren shi ma nan za ka kira mutum ka ji laifin da ka masa domin ka ba shi haƙuri a sulhunta. Wannan code ɗin zai matuƙar taimaka mutane sosai. Sai a mana sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Idan kun ji daɗin bidiyon, sai ku yi join ɗinmu a Telegram channel ɗinmu mai suna Ɗan Isa 3. Mun gode.